In dai kana son ka mutu idan ka lafiya lau, to wannan bidiyon naka ne. In dai har kana yawan kallon waya sama da awa 1 a rana, to wannan bidiyon naka ne. Kallon waya yana kashe ido, yana sa jijiyoyin ido ya lalace. Ga hanyar da zaka bi kai exercise ɗin jijiyoyin idonka tun daga ƙwaƙwalwa har idonka lafiya lau. Kalli sama, kalli ƙasa, kalli gefe, kalli gefe tsawon sakan biyar biyar. Ka rintsa idonka, sama, ƙasa, kalli gefe, ƙara kallon gefen, ƙara dawowa, kalli ɗayan gefen a tare, kalli ɗayan gefen, ka kalli sama, ka kalli ƙasa. Wannan motsin idon yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen gyara ido, jijiyoyin idon su dawo lafiya lau. Ka wuwulla shi, shine lafiyar idonka. Sannan gwala ido sosai yana kashe jijiyoyin ido, musamman da daddare ka riƙa zaro idonka. Jijiyoyin ido ba su da girma, sirara ne, za su iya samun matsala. Ka daina dalo idonka da daddaren kana kallon takarda. Shi yasa masu kallon littattafai, masu karatu, masu kallon kwamfuta, idonsu yake yawan saurin lalacewa, sai sun sa gilas. Saboda me? Saboda suna gwalo idon, suna sa shi aiki wanda ba irin wanda ya kamata ya ba. To wannan hanyar da na nuna maka na kalle-kallen nan shine zai sa jijiyarka ta dawo lafiya lau. In ka ji daɗi, kai sharing, kai comment, kai mun addu'a.